Batun auren fitacciyar jarumar fina-finan Hausa, wato Halima Atete, ɗaya daga cikin manyan jarumai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, ya ja hankalin masu kallo da dama har da masu bibiyar shafukan social media domin tabbatar da ingancin maganar, musamman ɓangaren da ya shafi masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. A 'yan kwanakin nan ne dai maganar auren Halima Atete ta ƙara yin ƙarfi a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda hakan ya sa duk inda ka samu 'yan fim sai ka ji labarin su ke yi. Baya ga haka ma, labarin ya ƙara ƙarfi ne ta yadda aka ga wato wani makusanci ga ita jaruma Halima Ateten ya ɗaura wannan bayani a shafukansa na social media. A sakamakon haka ne ya sa sashen labarai na Netflix ya nemi jin ta bakin jarumar Halima Atete kan gaskiyar maganar auren nata, sai dai duk da ƙoƙarin da muka yi na samunta, abin ya gagara, kuma mun yi ta kiranta a waya ba ta ɗagawa. Baya ga saƙon karta kwana da muka tura mata, amma har yanzu ba mu samu amsa daga gare ta ba. Sai dai ɗaya daga cikin makusantanta, Isa Bawa Doro, ya tabbatar mana da gaskiyar maganar auren, inda ya shaida mana cewa ai ma ɗaga auren wato aka yi, domin an shirya za a yi auren ne a cikin watan nan na Disamba, amma sai aka ɗaga shi zuwa sabuwar shekara, a cewar wato Isa Bawa Doro, makusancin jaruma Halima Atete. Mun tambaye shi ko Halima Atete wa za ta aura? Ya amsa mana da cewa har yanzu babu wanda zai iya faɗa maka mutumin da Halima za ta aura, domin kuwa harsashe ake yi, amma a harsashen da mutane ke yi shine ana zaton Isiyaku Ferus ne, mawaƙin siyasar nan da ya yi tashe wajen waƙar Buhari da jam'iyyar APC, za ta aura. Jarumar ta ɗauki lokaci mai tsawo tana soyayya da mawaƙin, kuma soyayyar tasu ba a bar ɓoyewa ba ce, wato abu ce da fito a bainar jama'a a fili, domin a tsawon zaman Halima Atete a cikin harkar fina-finai ta industry, babu wani da ta taɓa gani ko aka taɓa ganinta da shi ta bayyana soyayyarta a fili gare sa. Saboda haka ne ma aka fi kyautata zato shi ne angonta, wato shi Fairuz ɗin, ganganin yadda suke da kusanci da kuma fahimtar juna. Duk da kasancewar Hausawa na cewa wai waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, hakan ne ya sa mu ma wato Taskar Al'umma muka bi dukkan hanyoyin da muka sani ya kamata mu bi domin saduwa da ita jaruma Halima Atete domin jin ta bakinta game da wannan al'amari. To amma dai abin ya ci tura, domin ta ce ita fa ba za ta furta komai akan haka ba, dogaro da hadisin nan na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wato ka ɓoye nema ka bayyana samu. Don haka ta ce ba ta so a fitar da komai da yawunta a wannan lokaci. Amma dai makusancin nata ya tabbatar mana cewa wannan watan ɗayan da za a shiga na Januwari, insha Allahu ake ƙoƙarin ganin cewa jaruma Halima Atete ta shiga daga ciki, sun angwance da angon da aka fi harsashe ko kuma aka fi ɗaura alƙalman harsashe a kansa, wato mawaƙi Feruz, duk da kasancewar babu tabbacin shi ɗin ne ko ba shi ba ne. Amma dai ganin yadda soyayyarsu ta yi tasiri da tsayi gami da kusancinsu, shi sa ake ɗaura wannan harsashe a kansa. Mu dai to daga nan Taskar Al'umma babu abin da za mu iya cewa sai dai mu addu'ar Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi, ya sa kuma a yi. Idan kuma Halima Atete ta yi aure, Allah Ubangiji ya sa gidan zamanta ne, ba irin wanda za ta fito ba ne irin na takwarorinta da suke masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Da fatan za ta zauna, sannan kuma hakan ya sa ya zama aya da izina ga shauran 'yan matan da suka kai munzalin aure a masana'antar shirya fina-finan duniya take musu goge, take musu ganga, suke takawa, wato suke mancewa da rayuwar aure. Allah Ubangiji ya ganar da su gaskiya gaskiya ce, ya kuma ba su ikon binta, ya ganar da su ƙarya ƙarya ce, ya ba su ikon guje mata, domin bai dacewa a ce ga gaskiya ƙuru-ƙuru kana ganinta ka rintse idanunka. Wannan ba daidai ba ne.
Aure shine sutura, shine mutunci, shine kima, shine darajar 'ya mace. To, a ƙarshe dai muna fatan wanda aka yi domin su za su yi duba da matan da suka yi aure a Kannywood kuma suka zauna yau suka samu albarkar aure cikin farin ciki da iyalansu.